Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Aliyu Asadullahi na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV. Wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Aliyu ya nemi abinci ɓangaren Mabaruka da Natasha, duk kuma babu. Sai da ya zo ɓangaren Bayi ya tarar da ita tana girki, ya taya ta suka yi, sannan suka fito falo suna ci tare. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ba mu san lokacin da ta shigo ba, sai ganin ta muka yi a gabanmu tana kallon mu. Wallahi na razana sosai, daka mata tsawaye. Uban waye baki izinin shigo mana? Ɗan cikin ka yunwa yake ji, don haka dole a bani abin da aka dafa, tunda shi ma ai ɗan asali ne. Shiru na ina jin su, a hankali na fara ƙoƙarin tashi daga kusa da shi, amma ya maida ni. Ki fita kafin na saɓa miki. To wallahi sai dai tsintacciyar mage ta fita, amma bani zuwa ko ina. Ta saka hannu ta ɗiba abin da ya yi mata ta ci son ranta. Kafin ta miƙe ta buge flas ɗin da yake wajen, ya kwa faɗi ya fashe. Zan zo cin abincin rana da na dare tunda kin zama jakar miji. Ta faɗa min. Ya ga dai ban kula ta ba, tana fita ya ture ni daga kusa da shi. Ke wace irin lusara ce? Ban kula shi ba, na ɗauki flas ɗina na kai kicin, sannan na zuba a bola. Kafin na gyara komai, kuka nake sanyi, amma ina tsoron yadda zai ci gaba da balbale ni da faɗa. Rungumo ne yayi, na jiyo tare da fashewa da kuka. Ki yi haƙuri. Yallaɓai Aliyu, abin da ta min bai min ciwo ba, sabida bata ƙoshi da tarbiyya ba. Dan Allah ka daina ganin laifina, haka Allah ya yi ni, ban iya faɗa ba. Na sani, amma ya dace a ce yanzu kina tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro ko? Ya gaya mini. Girgiza kai ne sannan na ce mishi babu komai. Haka na gyara kicin ɗin yana rarrashi na tare da kallon yadda nake aiki na a tsanake. Bayan mun yi wanka ne ya wuce ɓangaren shi domin sauya kayan shi, ni ma na saka nawa. Na yi mugun kyau don riga da zani na atamfa na saka. Ina gama na nufi cikin gidan na kai musu abincin da tsarabar su bayan na gaishe su. Zama ne muna hira da mama har lokacin abincin rana na ɗora mata, na kuma gama a kan lokaci. Ina gamawa na nufi gidana. Hango shi ne a bakin ƙofar yana kallo na. Ka yi haƙuri, na fita ban gaya maka ba. Ba komai, yunwa nake ji. Ito zan ɗauki lokaci kafin na kammala, ko za ka tafi gurin mama ka ci a can, domin ni na yi da kaina. Na ƙi naki nake so, mu je na taya ki. Muna shiga na ciro vegetables da 'ya'yan itatuwa na miƙa mishi, na nuna mishi yadda zai yanka. Ni kuma na ciro kuskus da sauran abin da zan buƙata. Muka ci gaba da girki. Ina yi yana taya ni, sannan muna hira. Sai da muka gama girkin ya taya ni na wanke kayan. Sannan muka fito. Abun mamaki, Natasha ce zaune ta saka abincin a gaba tana ci kamar dan ita na dafa. Abun ya mun ciwo, amma sai na mata murmushi na wuce ɗaki domin yin wanka. Yana ganin ta bar gurin ya kwashe abincin yana faɗin, ke wace irin mara tarbiyya ce? Abinci na zo nema daga ke har Mabaruka ban samu daga gare ku ba. To ai kai ma ka san na fi ƙarfin cin abincinta. Ɗan ciki na ne yake so ba ni ba, shi yasa na zo na ci. Tura ta waje ya rufe ƙofar, sannan ya koma gurin Bayayya suka shiga soyayyarsu. Da ƙyar suka gama shiriritar suka fito waje, sannan suka shirya a tare. Mun gama ne muka fito falo muka ci abinci. Sannan muka hau hirar mu har lokacin sallar la'asar ya kafin ya tafi masallaci. Ban tambaye shi matar shi ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ya tara mu ya raba mana kwanaki, sannan ya mana nasiha ta a zauna lafiya. Cikin wata 2 aka fara shirin bikin Alwani da Sawwama. Ita kuma Mufida da Kamil, wanda suka samu matsala da Bashir, ya kawo ta ‘yar Ibo ya ce ita yake so, aka ba shi ita. Mufida kuma aka ba wa Kamil. Kamar da wasa aka saka bikin har lokacin bikin yayi. Lokacin cikin Natasha yana wata 7. Iskanci buhu-buhu haka take yi. A lokacin saura wata 3 a ba Aliyu sarauta. Duk inda zai je ya je, amma sun ki bashi goyon baya ya bijirewa mai martaba sarkin Tankara. Ƙarshe sai tura shi Kano aka yi, shi da Bashir suka tafi. Inda ya je ya ga jikar sarkin Kano.
Duk haushin yadda ba mu nuna damu ba ya sa suka kuma tsangwama ta. A hankali aka ci gaba da shiri sosai. Haka a kowane gefe shiri suke. Daga fada aka tura wasu mutane akan kar sarkin Kano ya bawa Aliyu jikar shi. Dan haka bai ce komai ba sai murmushi da ya. A ɓangaren Aliyu kuwa dole ya fara ajiye ayyukan shi na ƙasashen waje. Ana yawan ba shi damar yana zuwa Tankara duk sati 2 weekend. Idan zai tafi sai ya ɗauki mace ɗaya ya tafi. Haka yake duk lokacin da zai tafi. Natasha dama an dawo da ita gida, daga ni sai Mabaruka. Ita ce dai take tare da mu. Tun bayan gama bikin sa Anti Mufida na zama ba da abokin hira sai Umma. Ita kuma bata cika zama ba. Mabaruka kuma bata so ina shiga harkarta. Abin da na fahimta, Anti Mabaruka bata san haƙƙin aurenta ba. Domin dai ba zan taɓa yarda na bar wa Aliyu mace ba. Ita mace ce, idan baka yi mata yadda ta so ba, za ta iya barin ka, wanda rayuwar aure babu haka. Don haka mijinta ni ce cin shi, ni ce shansa, ranar girkinta ko nawa ko nata ni ce nake kula da shi. Irin ta gaji da shi, ta watsar da shi. Na haka ne ma na kama shi na riƙe abuna na ci gaba da bashi kulawa yadda ya kamata. Ya ci abinci na, yaransa ma su ci. Tunda na gane kan mijinta ya sa ni kama shi gam, dan kuwa ita da babbar yayarsu kira na mayya suke, wai na kama kurwar shi. Ban damu ba sai da na kama shi sosai na ji a raina hankali na ya kwanta. Sai dai matsala ɗaya, ina son ciki amma kullum zai nuna min bai shirya ba. Shi yasa yau na yi mishi magana. Yallaɓai, ina son ni ma na ɗauki bebin ka, please. Ai ba ni nake ba da ba, Allah yake ba da, don haka sai ki yi ƙoƙarin ganin kin roƙe shi ya baki. Allah ya ba mu masu albarka, na faɗa a sanyaye. A hankali na fara fahimtar duk lokacin da na mishi maganar haihuwa fushi yake da ni. Dan har baya yake juya mu, ban taɓa kawo komai a raina ba. Na haka ne ƙoƙarin daina mishi magana. Ranar wata Juma'a aka kira ni tashi ta haihu ɗa namiji. Zo ku ga murna kamar ni ce na haihu. Murna har da rawa ne ta yi. Gashi na haɗa ƙiba kamar me, idan ka kalle ni ko gurin wuya na zai tabbatar maka na yi ƙiba. Haka muka tafi tare tunda aka yi haihuwar. Tunda aka yi haihuwar nake ji ina ma ni ce na haihu. Kullum sai na nufi gidan su Natasha ne musu hidima sosai. Ana jibi suna suka dawo gidan. Tunda suka dawo na zama kamar jaka, ana sauke wannan ina ɗora wannan. Gashi bana gwaninta domin zagi na suke yi sosai tare da gaya min baƙar magana. Sai na daina domin ni ma bana jin daɗi kwana biyun nan, daurewa nake. Ga yallaɓai, ga ɗawainiyar yallaɓai, ga tasu, ga ta sauran mutanen gida. Haka ne ta ɓoye mishi ba ni da lafiya amma bai saka ya ƙyale ni ba. Zai je fahimci ba ni da lafiya. Amma kuma wani lokacin sai ya ga na watsake. Ranar da aka yi suna a gurin walima na shaƙi ƙamshin turaren wata mace wacce ta wuce ta gabana. Nan na fara amai, da ƙyar na bar cikin mutane. Na nufi wajen Anti Mufida. Cikin gidan muka nufa na kwanta, ta fara ƙoƙarin duba ni. Tana yi min tambayoyi ina ba ta amsa. Tambaya ta ta yi da cewa yaushe ne period ɗinki na ƙarshe. Rike baki ne ina kallon ta, ban san lokacin da kuka da dariya ya zo min ba. Na ce mata tun wata 2 baya. Congratulations, duk da ba mu yi test ba amma ina kyautata zaton ciki ne da ke. Shi ne ma Anti Mufida, ban taɓa missing ɗin period ɗina ba, duk wata yana zuwa min kamar yadda nake. Sai dai tun wancan watan na manta ban yi ba, na yi ta ciwon ciki sai na zata ko ya juya min ne. Ashe a jiya yallaɓai ne. Na gode wa Allah, alhamdulillahi. Wayyo bebin yallaɓai. Wayyo ni nake ɗauke da cikin shi. Ina ɗauke da bebin shi, Allah na gode maka. Ba da uwa ba da uba, yau gani da cikin yallaɓai. Shi zai zama dangina na uwa da na uba. Kwalla na goge na kuma shafa cikina na ce mata wannan yaron da gani ɗan soyayya ne. Ina son yallaɓai yana so na, ai dole mu je asibiti a duba lafiyar shi. Allah ya shirya ki, ta faɗa mini. Dariya ne mata, baki ɗaya na manta zazzaɓin da nake. Can aka ta shigowa duba ni, ban gaya musu cewa ciki ne ba. Kawai na bar hakan matsayin bana jin daɗi ne. Bayan an watse daga walima, kicin na shiga ne girki. Ina yin girkin shi ma ina amai haka har na gama. Sannan na gyara ko'ina. Duk jikina ya mutu sosai. Na shiga cikin ɗaki ne wanka, bayan na gyara jikina na fito na saka doguwar riga. Na kwanta ina jin wani irin kwaɗayi a raina.
Bacci ne ya ɗauke ni, ina farkawa na gani jikin shi yana kallo na, domin sanyin ruwan wankan shi ne ya sa ni farkawa. Me ke damun ki? Murmushi na saka mishi kafin na ɗaga hannun shi na ɗora akan ciki na. Na narke mishi. Ban gane ba don ko da na dawo na ci abinci sannan na shigo nan. Yawun da ya cika min baki ne na tashi na je na zubar. Jiri ne nake ji yana ɗiba na, na dawo na koma na kwanta kusa da jikin shi. Subhanallahi, wai me ke damun ki haka ne? A hankali na kuma miƙewa zan nufi banɗaki, ya riƙe ni muka tafi tare. Bayan na zubar da yawun ya rungumo ni, ina shakar kamshin turaren shi na ji wani iri. Yallaɓai, bacci nake ji, na faɗa mishi, muryata tana rawa. Ba na son hauka, wai me ke damun ki na ce, ya faɗa a zafafe. A tsorace na kalle shi, haka kawai gabana na ji ya faɗi. Ina da ciki, na faɗa mishi a tsorace. Me? Ya faɗa da ƙarfi. No, impossible, ba zai yiwu ba. Zaro ido ne tare da rufe bakina kafin na ce mishi kamar ya. Ba za ki haihu ba sai lokacin da na ga danginki. Haɗa hannuna ne da nashi na tare da fashewa da kuka. Dan Allah kar kai min haka, ba ni da kowa sai bebin ciki na sai kuma sai ya Haruna. Idan ka ce ba zan haihu da kai ba to me amfanin auren? Kin ga mu je waje. Tunda muka fito nake kuka, na rasa abin da yake min daɗi. Dan Allah kar ka zuba min da ciki na, ina son shi. Bai kula ni ba ya zauna tare da cewa waye ya san da cikin? Anti Mufida. Wani kallon bacin rai ya min tare da cewa ke wawuyar ina ce da zaki gaya mata kina da ciki? Na haka za a zubar da cikin. Idan na samu danginki zan so duk bayan shekara 2 ki haifa min yara. A'a yallaɓai, wallahi ko yanzu haka idan kana so zan haihu. Ki yi min shiru, baki san yadda nake son ki ba ne. Kawai cikin zai rage miki wasu abubuwa. Tun dare muke abu ɗaya har gari ya waye, da kanshi ya kira Mufida. Za ta tafi aiki da ki ta dawo asibitin Tankara tana aiki, kuma babu laifi suna son juna da Kamil. Tana shigowa ya kalle ta. Wa yake gaya batun cikin Buhayya? Babu kowa, anjima nake son gaya wa Moda. Da kin karyata kanki kuwa, na haka ki san yadda za ku yi da cikin a cire nan da awa ɗaya. Ya fito saboda bana son shirme. Zan je na yi sallama da mai martaba sarkin Kano na dawo. Ya faɗa tare da barin ɗakin. Haka na zauna na sha kuka sannan na ce mata, dama yallaɓai Aliyu baya so na, dama jikina yake mora kawai. Wai ni ya kalla ya ce ba zan haihu da shi ba sai na samu ahalina. Anti Mufida, ina son shi, ina ƙaunar shi, ba zan taɓa tsanar shi ba. Amma akan cikin nan zan iya mutuwa, don Allah kar ki cire min, na haɗa ki da Allah. Na faɗa ina zubewa a gabanta. Shigowa ya tare da miƙa mata fefa ta rubuta sunan maganin da zai sayo. Fita ya bayan ta bashi, ita kanta kasa magana ta yi. Har ya dawo ya miƙa mata takardar cikin fushi da ɓacin rai. Kin zata ni da kiki ne ko kin zata ba zan nemi sanin wani irin magani ba ne? Na haka gashi nan ki mata allura na ce. Aliyu, wallahi kai mugu ne, idan ka taɓa min ciki na sai na tsane ka mafi tsana a duniya. Dan Allah kar ka zubar min da bebi na, ina son ciki na. Ba ni da kowa sai Allah sai shi. Ya Asad, ka bar mata cikin ta mana. Kifa mata mari yayi duk da ya san daraja aurenta, bai hana shi balbale ta da faɗa ba. Ya kore ta sannan ya kira wata nas. Kallon shi ne na kasa gano laifin da na yi mishi. Yanzu dan Allah za ki cire min cikin da nake mutuwar so? Wani irin so ne ban maka ba? Tabbas ka zo gabar da dole na nisance ka. Ba zan taɓa tsanar ka ba, amma har abada zan tafi, zan yi nesa da kai. Ba zan kuma dawowa gare ka ba. Allah ya sa idan na tafi na mutu. Na faɗa ina kuka kamar raina zai fita. Shigowar nas ɗin ya fita domin lokacin kusan ƙarfe 12 na rana. Haka ta min allura sannan ta fita. Ko minti 5 ba ta yi ba na fara jin ciwon mara. Na haka na saka kayana tare da saka niƙab a fuskata. Ba tare da na ɗauki kowane kaya a hannuna ba. A hankali na fita daga masarautar gabaki ɗaya. Ina tafiya jini ya fara sauka a jikina a hankali, haka ne ta tafiya jini na bin ƙafata har na fara jin saukar shi a jikina. Kuka nake har Allah ya bani sa'a isa bakin babban hanya, da ƙyar nake ɗaga ƙafata domin jini ne yake sauka da gudu. Jerin gwanon motar mai martaba sarkin Kano tare da abokan rakiyar shi ne suka zo wucewa daga nesa suna hango ta.
Na haka ya ba da umarnin a tsaya, da kanshi ya fita don yana matuƙar tausayin mace a irin wannan yanayin. Ga zafin rana, ga zubar jini, kasancewar shi likita babba kafin ya zama sarki. Ke baiwar Allah, ya kira sunana. Jiri ne ya kwashe ni na zube a ƙasa, haka kawai zuciyar shi tana raya mishi ya ɗauke ta. Dab da ita ya sunkuyo tare da ɗaukar ta ya nufi mota da ita. Kafin ya isa aka buɗe mishi motar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hadim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.